Babangida ya zama sanadin fito da Obasanjo daga kurkuku, kuma da kuɗin sata nan da ake cewa Abacha loot, Abacha loot, Abacha loot, aka yi campaign na PDP, aka tabbatar da Obasanjo bacin fitowarsa da kurkuku, daga cewa an ɗaure shi rai da rai, aka mai da shi shugaban ƙasa. Daga sannan kuma aka daddasa duk irin mutanen da ike gurɓatattun da ike ƙazantarsu ta wuce ka faɗa. Ake sa su duk abin da yake akwai.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaɓa da za mu duba batutuwa biyu. Za mu fara da batun farko, wanda a Juma'ar nan da ta gabata Najeriya ta cika shekaru 27 a tafarkin dimokuraɗiyya, wanda kusan na iya cewa a idonka kuma an yi gwagwarmaya da kai a waɗannan shekaru 27, har ma shekarun da suka biyo baya tun daga samun 'yancin kai a 1960. Shin maki nawa za a ba wa ita wannan dimokuraɗiyyar da muka shekara 27, la'akari da tuni malam talaka yana ganin ai kamar ma gara mulkin sojan da wannan abun, saboda tarin matsalolin da suka dabaibaye shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim. To kuma ga shi kai da kanka a madadin matasa masu ƙananan shekaru irin ka, kuma ɗan jarida for that matter, kai ma kana tunanin wani abu daban. To how much more ni da yake wataƙila a ‘ya'yana ma akwai wani kusan haifarka. Saboda haka wato ai muddin mutane al'umma suka saki layin Allah, to su shiga ɗimuwa. Ai annabi ya gaya mana ƙarara, matuƙar al'ummarsa ba sa yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, za su shiga ɗimuwa. Meye ɗimuwa? Allah da kasan shi ya halicce ka, ba uwarka ba ubanka ba, in ka ɗauka uwarka ubanka su kuma wa ya halicce su? In su ma sun ɗauka su wasu iyayensu, to su kuma can wa ya halicce su? Har aje ga Allah. Ya kasance ya ce ga yadda yake so ka rayu. Daman ya halicce ka dan ka bauta masa. Bautawa shine ka yi abin da ya ce ka yi, ka hannu abin da ya hana ka. To sai Allah ya kallafa maka a rayuwarka da za ka yi tsakaninka da kowa, masoyi da maƙiyi, mace da namiji, yaro, dabba, har da dabba da ɗan adam da kowa. Ga tsarin a ƙunshi a cikin Alƙur'ani mai tsarki, Alƙur'ani mai girma da Allah ya saukar ta hannun Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma annabin nan ya gaya mana matuƙar mutane ba sa yin shari'a da littafin nan na Allah, za a shiga ɗimuwa. Yanzu akwai ɗimuwar da ta wuce bacin in ka yadda Allah ne halicce ka kuma ya kallafa maka ka yi shari'a da littafinsa mai tsarki mai girma, ka ce a'a, kai ba wannan ba, ka je ka ɗauko wasu dokoki daga hannun Yahudawa da Nasara da waɗanda suke cin mushen jaki da mushen kare da mushen doki, su sha koken su bugu, su zo su yi maka dokoki ka riƙa bin su saɓanin na Allah. Akwai ɗimuwar da ta wuce wannan? In ka mutu gunwa za ka? Shi da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wanda bai da wannan ba kuma ilawa Netanyahu ko Trump ko Makaroni kowa. To duk irin wannan masifu ne wanda sai dai kai ta roƙon Allah, Ubangiji Allah ya yi mana. Ai ku ba ku ga baƙin ciki ba, saboda mu yadda muka taso, duk da mun tarar da burbushin jahiliya ta kowane ɓangare, ta addinin da ma ta irin Yahudancin. Amma yanzu gashi karatu tar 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 a ko'ina, da hadisai da tafsirai. Su ma kansu Yahudawan gashi ko kusan ko'ina akwai, daga mai first degree sai mai master sai mai PhD sai professors, kusan kowane ɓangare. Amma kuma jakanci da jahilci ya wuce na mutanen da wanda muka tarar da burbushin jahiliya. Saboda su can suna da abin da za ka ƙiyasta da wani abu mai tsarki na kwatancin abin da Allah yake so Mumini ya yi. Yanzu ku gashi da alamun musulmin sun yawa ragajab, amma kuma an ruɗe, an shiga wata ɗimuwa, saboda mutum ne zai gaya maka, Allah ya gaya maka, annabin ya gaya maka, duk abin zai gaya maka game da saɓanin abin da akwai wanda in kai ba daidai ba ga abin da ya kamata a yi, amma kuma shi ije ita yin ba daidai ba.
Hakan na nufin akwai matsala a Najeriya kenan, Alhaji?
Ah, yo, kai ma ka ce gashi hawa in suna ganin gara mulkin soja. Idan ba ku san mulkin sojan ba ne, mulkin soja ne shine asalin shigo mu wannan. Don asalin shigowar wannan mulki da muke ciki, ai akan zancen June 12 ɗin ne da ake cewa dimokuraɗiyya. Yanzu ka ɗauko kan magana. Saboda soja yana gani ya yi agar, ya fi kowa wayo, ya ce shi Maradona ne, wani ɗan bal mai caji. Sai na gaya masa a gidan rediyon duniya na BBC da shauransu, na ce to in ka ce kai Maradona ne, ka caje gola kai sai gola, to ga kanan ga Allah ne a gola, ka caje shi mu gani. Allah da ikonsa ba daɗe ba aka yi masa juyin mulki, saboda ba zai iya cin gola ba Allah. To ni na faɗa wani ran Juma'a na fito da safe an sa abin da dare aka yi mun ran Alhamis interview ɗin daga BBC. Na fito da masallacin Juma'a aka rinka yawancin cullu ana zuwa kallo na. Ban san me dalili, sai da ka ba ake ce ai muka gani ka da aka sa da safe kaza kaza, sai suka ringa ɗauka kamar ko za a kashe ni ko wani abu. To Allah bai kashe ni ba, waye isa? Duk wani shekaru ina son ya ɗauki raina, in ya fasa Allah ya tsine uwarsa da ubansa da shi kansa. Kuma za ka magana ce ta cewa ruɗu ne. Duk abin da kai Allah ma ka zage shi ya ƙyale ya baka rata. Me Fir'auna bai ce ba, amma yanzu ina yake? Ina Hamana? Ina raba ruɗu? Duk irin wannan abubuwa da yanci da to abin da ke akwai da aka soke zaɓe akan musulunci da musulunci. Ya dogara da wannan saboda Yahudawa iyayen gidansa, idan da musu Allah shi saba wa Allah, amma ya yarda shi. Ya kasance aka zo aka shiga ruɗu da ruɗani, dan me, dan me, dan me, har aka zo aka yi tunani ƙarshen ta wai abun kunya, abun takaici, abun baƙin ciki, wai dura cewa ina cewa shi ɗan arewa ne musulmi, dura cewa har yanzu baka san usulinsa da kamami ba, baka san ma inda aka haife shi ba, ka san mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Ina da awar shi musulmi ne, amma ya soke zaɓen musulmi da musulmi. Alhaji MKO Abiola da Alhaji Baba Gana Kingibe. Da aka zo da Allah ya nuna masa bai isa ba, shi Allah shi ne ya isa. Aka zo aka sa shi a gaba, hatta ɗan uwansa na soja, abokin juye-juyen mulkin da suka yi, Sani Abacha, ya zo aka yi amfani da shi aka kori wanda ya soke zaɓen nan, koron wulakanci. Kuma kafin wannan wajen ƙarfin hali, wai yana ƙoƙarin sai ya kyautata da ya ga wannan pressure ta taso masa irin samu mu fararen hula da abin ya fi dama. Sai ya ƙoƙarin wai ya ɗauko farar hula ya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙarƙashin Shonekan, shi ma bai rabe ɗan kudu, amma Kirista, saɓanin musulmi da musulmi, ko ba ɗan siyasa ba, ba wata jam'iyya, babu zaɓe. Shi ma an yi kwanaki ne taƙi, bai fi kwana 30 da kaɗan ba ko 40, aka kaure shi. Da aka zo saboda burbushin waccan pressure, kuma saboda ƙarfin hali na irin dogara da Yahudawa maimakon Allah, shi ne ina nan sai ya kyauta Yahudawancin, saboda shi kaɗai ne wanda ike duk da ƙin mulkin soja a gurin Yahudawa da Nasara, suka ƙyale shi shekarar 9 ko kusan 9, fiye da 8, fiye da tinuwa biyu ta farar hula. Ina mulkin soja, saboda suna amfana da shi akan irin masifar da ya jefa ƙasar nan don ya kyauta musu. Kafin ta addini aka ba ta tattalin arziki ta hanyar karɓo bashin IMF da Bankin Duniya, aka yi structural adjustment, aka yi liberalization of trade, aka yi duk abin za a yi na rusa ƙasar nan gaba ɗaya su su gina tasu. Dan shi kawai mulki ya miƙe kafa ya kasance. Aka zo da ƙarshe wanda tun a zamanin gwamnatin General Murtala Ramat Muhammad, aka tabbatar ɗan ƙungiyar asiri ne Olusegun Obasanjo ina mataimakin Murtala. Murtala i gamsu da rahoton na ije ice a je a rubuta, ya rubuta, ya sa hannu cewa ran kaza ga watan kaza an kori Obasanjo daga soja. Saboda kasancewarsa an tabbatar ɗan ƙungiyar asiri ne kuma agent ne CIA. Ya kasance Allah da ikonsa da yake Allah ya jarabe mu sai mu shiga wannan masifu, wa man qaddara Allah haqqa qadari. Sai ya kasance kafin lokacin da za a yi ritaya ɗin nan a kore shi daga soja, sai aka kashe Murtala. Aka kashe Murtala, shi kuma a matsayin shi ne mataimakin Murtala na soja har shugabanci na ƙasa. Ya kasance maimakon ce zai aiwatar da wani abu wanda ba zai yi ba a kansa, kuma shi ne kuma wai magajinsa. To, amma saboda kasancewar a irin wannan yanayi da tsinci kansa, ya san ko da ba kowa da kowa ne a Najeriya ya san wannan musifar da ya kasance a ciki ba, amma ya san akwai gungun mutane masu tasiri a ƙasar nan da duniya da suka san wannan masifa da yake ciki, da kasancewa ɗan ƙungiyar asiri, agent na CIA, kuma da cewa an kore shi a lokacin da bai yi ba, har Allah ya karɓi ran Murtala. Sai ya kasance da aka zo aka haɗa shi da Janaral Shehu Musa Yar'adua ya zama mataimakinsa. Shi a wannan lokacin ba shi da tasirin zai iya fitowa ya miƙe ya rinƙa yin aiwatar da abubuwa na shugabancin ƙasa kamar mara laifi. Saboda ya san laifin da iyo al'umma, laifin da iyo ƙasa, wannan watakila ma ba a sani ba ko ina da hannu a kisan Murtala, saboda alaƙarsa da Yahudawa. Dan kawai shi ci gaba da biya musu buƙatunsu kamar yadda Babangida ya yi daga baya. Ya kasance a wannan yanayi kawai bacin ya gama tinuwa ɗin da shi Janar Murtala ya ware don za a mai da mulki ga farar hula. Yi ƙoƙarin ya ɗabbaka wannan lokaci. Duk da an ɗan gota da ɗan wasu lokuta kaɗan. Aka zo aka yi zaɓen Shehu Aliyu Shagari ya miƙa masa mulki. Ina cikin tsorata kasancewa an san sirrin abin da ke akwai. Amma da tafiya ta tafiya, ya ga abubuwan ma suna daɗa lalacewa saboda an yi tuggu wajen kashe Murtala don a lalata ƙasar. Kuma an yi gurumin mutane a cikin su sojojin kamar irin su Babangidan da makusantansa don a ci gaba daga inda aka fara. Ya kasance a wannan lokaci a ƙarƙashin Sani Abacha da iko Shonekan ya ci gaba da mulkin, shi kuma ya zo ya yi tasa taɓargazar a iya irin tunaninsa na sojanci wanda ke gaya maka hatsarin mulkin soja. Ya kasance wato duk abin da ka sani na laifi Obasanjo ya ringa aiwatarwa da sunan yanzu ga shi wani ƙaramin soja ne a ƙarƙashinsa da shi ne mai mulkin nan. Ina ganin shi ne senior general a kan Sani Abacha. Kuma cultism na soja shine in ka kuskura wani shige gabanka a muƙami, to duk da ya daka maka tsawa sai ka sara ka ce "Yes sir." Sai dai in mulki ya ratsa, kamar yadda shi yanzu shugaban ƙasa ne zai iya wani hukunci saɓanin muƙami na soja. Kuma an jingine ma kundin tsarin mulki. Ba magana Allah, to Yahudawan ma an musu kwaskwarima. Ya kasance aka zo a irin wannan yanayi Obasanjo ya yi abubuwa na taɓargaza iri daban-daban har sai da ta kai matsayin ɗan uwan nasa soja na ƙarƙashin nasa a da, Janar Sani Abacha. Ya kasance aka kai shi, aka yi bincike, aka yi komai da komai, aka ɗaure shi rai da rai, da kashe shi ba za a yi. Aka canja ya zama rai da rai. Amma da ƙura ta kai bango, shi ko Sani Abacha izo da irin nasa tsari. Ya kasance jam'iyyun duk da ibada dama suke taka rawa wajen guda biyar, kowace sai ta ce shi ne ɗan takararta na shugaban ƙasa.
Wai ka ganin tushen abin da ya jawo kasancewa me dimokuraɗiyya cikin wannan.
Inda ina mafita?
A'a, ina gaya maka ai da aka zo shi Sani Abacha, aka zo ƙarshenta ba a yi nisa ba Allah ya karɓi ransa a irin wannan yanayi. Da Sani Abacha ya mutu, Babangida izo isa mu Abdulsalam Abubakar da ya karɓa daga hannun Sani Abacha. Ice Abdulsalam Abubakar, ka san ƙasar nan Najeriya duk cikinta ba wanda ya santa ciki da waje, gaba da ba irina, black and white, in and out, irina, in ji shi. Ita ina tabbatar maka duk abin da za ka yi, ka yi ɗan abin da za ka yi ɗan ƙanƙan lokaci ka ba da mulkin nan ka huta. In ba haka ba, ka ga dai da muka kasance. Abdulsalam Abubakar ya yi bayan idea wholesome, ya yarda da maganarsa. Aka ce ya yi gaba da foreign reserve, shine maganar da foreign reserve ta zo ake ta magana foreign reserve. Shi kuma ganin Babangida, ganin Abdulsalam ya zama committed, shi ma ya zama irinsu na wajen loot without border. Shi ke sai mana shi subject of blackmail, sai da ijiwa shi ko i abin da yake so ko kuma tallata shi ma. Kuma na ake ganin sa shi da tasa ƙazantar. Aka zo isa Abdulsalam Abubakar aka fito da baban Obasanjo daga kurkuku. Babangida i zama sanadin fito da Obasanjo daga kurkuku, kuma da kuɗin sata nan da ake cewa Abacha loot, Abacha loot, Abacha loot, aka yi campaign na PDP, aka tabbatar da Obasanjo bacin fitowarsa da kurkuku daga cewa an ɗaure shi rai da rai, aka mai da shi shugaban ƙasa.
A 99 kenan.
To tun daga sannan kuma aka daddasa duk irin mutanen da ike gurɓatattun da ike ƙazantarsu ta wuce ka faɗa. Ake sa su duk abin da yake akwai, wanda maimakon in shugaban ƙasa ya yi laifi, 'yan majalisu su ne za su zo su ja hankalinsa, in ya kasa su tsige shi. Sai kasance Obasanjo shi ke tsige Senate President da Speaker a lokacinsa. Ina demokuraɗiyya? Sannan duk bacin an yi wa'annan abubuwa, aka zo Obasanjon nan da duk aka yi wata ɓargaza da ya gama tenure guda biyu, ice sai ya canza kundin tsarin mulkin ma ya zama na uku. Wanda yake wanda kana ma wasan da kai na tsaya ba, hatta nana wanda yana ganin ma kamar mutuwan ma ba za ta zo ta kansa ba, bacin mutuwan ma sai ta mutu. To sai iza mana da aka gama wannan, aka zo Obasanjo bai same da yake so ba, ya ɗauko Umaru Musa 'Yar'adua, ganin larurarsa wanda aka kiyasta wata 6 zai yi kafin ya mutu. Da yake Allah bai yarda ba, sai da shekara 2. Sai da ƙarshe bacin mutuwar Janar Shehu Musa Yar'adua, wani shi kaɗai ne farar hula a tsakanin waɗannan mutane, kuma shi kaɗai ne abin da ko na farar hulan ma in banda jamhuriya ta farko ba wanda yi kamar sa, tun da kansa Shagari zuwa kan kowa. Ya kasance Jonathan, Ebele Jonathan, wanda ake cewa ɗan Obasanjo ne biologically, kamar Obasanjo ruwa biyu ne, ubansa Inyamuri ne, uwarsa ce Bayarabiya, ko ba ɗan aure ba ne. Amma a gare su su ba wani abu ne wannan. Ai Abdulkarim Ɗayyabu ne ke gaya maka. Kuma ka tabbatar da ni ne shugaban rundunar adalci. Kuma duk wani zo zalunci to ba ɗan ƙungiyar mu ba ne. Ba na ka nake faɗa maka ba. Ba kuma wahayi ake sauka mun ba. Amma akwai mutanen da suka sanar da ni kuma na gamsu an nuna hoton Obasanjo ɗan sanda a komai da komai, gashi exactly kamar sa, amma shine mahaifinsa. Kuma an sanar da cewa ga wanda yi sanadiyyar zaman su, kamar inda ya tsarin Yahuda Nasara, ka je ka bincika makaroni da yake ce maka makaroni, matarsa ta aure shi, girlfriend ne da boyfriend. To duk yawancin Yahudawan nan fa ƴaƴan aboki ne da ƙawa da aboki.
To saboda haka magana ce na cewa su wannan ba wani abu ne, kuma tun da suna yaran su sabanin bayin Allah na ƙwarai. To kaga wata wannan zancen mai kai musu maganin kallon abin da suke koyi na tsafta irin ta Allah da wace annabi ya koyar, kaga yana da wahala. To shi ne fa abin da ya haifar mana har aka zo akan wannan wajen shi ɗan kudu ne, shi kuma sai ya zo da fakewar shi ma musulmi ne, kuma ya zo da fakewar ya ɗauko wani musulmi ya zo don a dubi wancan reflection na MKO Abiola da Baba Gana Kingibe. Aka zo ga shi ga shi. To amma ba a yi nisa ba sai murna ta koma ciki.
Kamar yaya?
Sai aka shiga wani yanayi da Allah yake ambatan yanayin yadda munafiki zai kasance. Ba hatsari a zaman musulmi na ƙwarai irin ya kasance akwai munafukai a ciki. Saboda wanda yake baya ƙaunaka ba haka wasu kun san juna. Shi Kirista ne kai musulmi, ko shi kafiri ne kai musulmi. Amma wannan shi musulmi ne, ka amince masa, ka ba shi amanar iyayenka da 'ya'yanka da iyalinka da dukiyarka da mutuncinka da addininka, duk ka amince masa a kai. Amma kuma ashe fakewa da addinin don ya nakasta ka, kuma ya nakasta al'ummar take kewaye da kai. Shi yasa Allah ya tanaji wutan munafiki ta zama ta ƙarƙashin ta Yahudu da Nasara.